Kasancewa da kai ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan makon.
مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku kamar yadda a saba zuwa muku, da a zangon farko muke komawa ga malam domin ya yi mana tsokaci kamar yadda aka saba a kowane mako.
وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Sai zango na biyu na shirin ne muke karanto wa malam wasu daga cikin tambayoyinku ya kuma amsa muku.
لنستفيق كأهل الكهف حالتنا.
A zango na uku shine muke buɗe muku layin waya domin ku kira ku yi tambayoyinku.
ونعشقها.
A yau Lahadi 21 ga watan Satumba na shekarar 2025 miladiya, ya zo daidai da 28 ga watan Rabiul Awwal 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen. Kuma akramakallahu, na san baka sani ba, makonni 2 da suka wuce duk shiri bai yiwu ba saboda matsaloli. Za a fara da bawa masu sauraro haƙuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya ne, Malam Muhammad Sani, ban samu labarin cewa sati 2 da suka gabata shirin nan bai yiwu ba sakamakon technical problem da aka samu. Wannan kuma dama inda aiki na ɗan adam ne, lokaci bayan lokaci sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada masa cewa shi gajiyayye ne, komai shirinsa, komai tsiminsa, komai tanadinsa. Muna ba wa masu jin mu da sauraron mu, musamman masu bibiyar wannan shiri, cewa ba daga mu bane ba, ba mu samu zuwa ba, a'a, su ma ba daga su bane ba, ba sa so su haɗa mu da ku, illa iyaka haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ga damar hukuntawa. Da wannan zan ce, Malam Muhammad Sani, shi mutum ya halatta ya kafa hujja da ƙaddara bayan faruwarta. Idan abu ya faru, shi kenan sai ka ce wannan abu ko yaya aka so ya kasance, to ba zai kasance ba sai dai yanda ka ga ya kasance ɗin nan, domin haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya rubuta a Lauhil Mahfuz cewa wannan abun sai ya kasance a haka. Wannan ita ce imani da ƙaddarar da ake so musulmi ya yi imani da ita. Amma kuma wannan ba dalili ba ne ba gare ka ka ce bari in je in aikata kaza gabanin faruwarsa, dan daga baya na maƙalƙale cewa a haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara. Na'am, in ka je kai za a ce haka Allah ya ƙaddara ɗin, amma kuma za a kama ka da laifin dan me baka zaɓawa kanka abin da ya dace ba. Kaga kowa daga cikinmu nan Allah ya tsara yadda zai kasance mai imani ko maras imani, amma kuma an baka damar zaɓin imani akan kafirci. Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma kuma in ka zamto kafiri, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale ka ba, zai kama ka. Banda wannan, a wannan gaɓar tamu ta tsokaci, Malam Muhammad Sani, a kwanakin nan kamar yadda muke tattaunawa da kai, akwai labaru da suke zuwa marasa daɗi waɗanda ake hakaitowa ko muke ji daga bakin ku 'yan jarida na wato wasu alfasha masu muni, irin waɗanda ake cewa a zamani cin zarafi na ƙananan yara. Wato duk da cewa alfasha alfasha ce, laifi laifi ne, amma ka san ko a Musulunci ai laifin fyaɗe ya fi laifin zina. Zina ita ce wacce aka yi da zaɓi da kuma amincewar waɗanda suka yi ta. Amma idan aka fi ƙarfin ɗaya, aka tilasta masa, aka yi abin da ake cewa saduwa da shi ba bisa son ransa ba da ƙarfin tsiya, wannan shi ake cewa fyaɗe. In a Musulunci hukuncin wanda ya yi zina, in bai taɓa yin aure ba, a yi masa bulala 100, in kuma ya taɓa yin aure a jefe shi. To amma hukuncin wanda ya yi fyaɗe a Musulunci, Malam Muhammad Sani, ya yi aure ko bai yi aure ba, ana masa hukunci, hukunci ne na ɗan fashi. Domin malaman Musulunci suna kafa dalili da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a Suratul Nisa: "إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض." Cewa إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله, sakamakon waɗanda suke fitowa su yaƙi Allah, su yaƙi manzansa, su aikata ɓarna a bayan ƙasa. To malaman Musulunci sai suka fassara wannan ɓarnar da ma'anar cewa su ne waɗanda suke tilastawa da su sadu da wasu ba da amincewarsu ba, bayan kasantuwarsa a laifin zina, sannan kuma ga tilastawa, without her consent against her will, ko without his consent against his will. Domin kamar yadda ake yin fyaɗe da 'ya mace, shi ma namiji wani lokaci ana iya masa fyaɗe, kamar da muke ganin irin haka a cikin labaran duniya. Ka san in kana duniyar yau, babu abin da ba za ka ga ba. An sani cewa mata su ne masu rauni, maza su ne masu ƙarfi, su suka fi tilasta musu. To amma akan samu wasu jarrababbun mata da suke tilastawa maza ko su yi amfani da ƙarfi na wasu na daban fa, don su wannan namiji suke so sai sun biya buƙata da shi. To shine da Allah Maɗaukakin Sarki ce to sakamakon su أن يقتلوا, a musu kisa na kaca-kaca, أو يصلبوا, ko a tsire su, أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف, ko kuma wato a yanke hannun dama da ƙafar hagu, ko a ƙafar hagu da hannun dama. Kaga laifi ya munana. Kuma musamman ma idan yara da mata ake yi wa cin zarafi. Alƙur'ani ya zargi mutanen da suke wannan guri cewa ai wannan kaɗai in aka same shi a cikin al'umma, idan ba ku tashi kun yaƙe su ba, kun yi laifi. Shi yasa ake rubutawa yana daga cikin abin da zai iya sa musulmai su yi jihadi, su yaƙi gari idan ana cin zarafin mata da ƙananan yara, kamar yadda muka gani a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yaƙi Yahudawa saboda sun ci zarafin wata mata musulma ɗaya a kasuwar garin Madina. Malam Muhammad Sani, Allah ke cewa: "Wa ma lakum alla tuqatiluna wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i", cewa me yasa ba za ku tashi ku yi yaƙi ba bayan a wannan guri akwai mata da ƙananan yara da raunana waɗanda suke neman taimako daga gurinku, har suke addu'ar cewa, "Ya Allah, ka cire mu daga wannan ƙasa wacce ta aka zalunci mutanen suka zalunci kawunansu a cikinta." Wanda ke gwada maka cewa muna kukan ƙuncin rayuwa, muna kukan matsi, muna kukan rashin tsaro. Wani lokaci sai ka ga laifinmu ne, amma sai mu dinga ɗauka mu ɗora wa shugabanni kaɗai. Ya kamata mu sani cewa yanda fa kuke haka za a ɗora muku shugaba kamar ku. Idan ku maciya amana ne, sai a zaɓi wani maciyin amana, domin shi ma daga cikin ku ke fitowa, ya jagorance ku. Kamar yadda wancan ke samun dama akan public account yake kwasa, kai ma in aka baka dama, wani ma a wato asusun masallaci yake sata, wani ma ɗan agaji ne, tara kuɗin sadaka a nan yake wafta, wani in kai ciniki da shi ko kai kasuwanci da shi sai ya ci amanarka. Wato abin baƙin ciki ne a cikin irin al'umma tamu da wannan ya zamto abun ƙawama da shi, ba wai abun wato yin Allah wadai ba. Yanzu mutum idan ya samu wata ma'aikatar da zai yi sata, ko akwai cuwa-cuwa, ko ana samun wato a national cake ana yanka, har ma murna za a masa. Wai har ma idan ana so a yi wa mutum hukunci, a gwada cewa ya yi laifi, sai a kai shi gurin da yake busasshe. Wannan fa abu ne wanda ka sani na sani. To bawan Allah, ashe laifin ba nawa ne ni kaɗai ba, ba naka ne kai kaɗai ba, ba nasu ne su kaɗai ba, ba na shugabanni ba ne ba kaɗai, ba na mabiya ba ne ba kaɗai, laifinmu ne. Saboda haka inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai taɓa canzawa al'umma halin da suke ciki ba har sai sun canja daga halin da suke ciki, sai sun canja yanayinsu, sun canja ɗabi'unsu, sai Allah ya canja musu da shugaba irinsu, domin a cikinsu za a zaɓa. Yanzu ai kusan ana dab da kakar siyasa. Abin bakin ciki idan kana jin a samari waɗanda yake ya kamata a ce su tashi su nemi na kawunan kansu ne, amma yanzu wannan abun banza, social media ta zama sana'a. Har ma ka ji wasu ana masu kirari cewa su 'yan social media gidan wane ne, su ne masu magana da sunan wane. Na'am, mun san abu ne na zamani, amma ba wani abin gabas ba ne ba da ya kamata mutum ya saki jiki da shi, domin idan ran da mai gidan naka ya zamto ba a yi da shi, ko kuma ya zamto abin ya kuɓuce masa, ko an kada shi, ko da a takaran wato me zan kira shi, primary election ne ba, shikenan kai ka riga ka tafi. Saboda haka kaga sana'ar a banza ce, kuma na wucin gadi ne, kuma wani abu ne wanda yake kamata ya yi wato kowa ya ringa faɗin abin da ke cikin zuciyarsa, har mun mai da shi wani babban abu wanda in ka kalli sauran duniya ba haka suke ɗaukan abin ba. Malam Muhammad Sani, kai ɗan boko ne, na san kana bibiyan media handles, musamman a Twitter da ake yi da Turanci. Ba za ka taɓa ganin inda ake cin zarafin juna, 'yan siyasa suke yarfe wa junansu ba, yadda za ga ake zage-zage. Akwai sojojin baka irin sai ka zo arewa, amma can kowa gabansa yake yi, in ma ana samu sai jifa da jifa. Saboda haka duk wasu harigidan da ake muke yi da Hausa, mutane mun sani cewa wasu ma fa da suke zaune a ƙasan da ba sa jin Hausa ba su ma san muna yi ba. So abin yayi kama da ku ci kanku da kanku. Ya kamata matasa su faɗaka. Mutum musulmi, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi cewa almu'minu yaqidun fatinun kayyisun fatin. Mu'mini mutum ne wanda ke mai hankali, mai hangen nesa, wanda wani abu baya saurin ruɗinsa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana imma'iyya, shine ya zamto duk wani abun da ya zo na yayi sai ka shiga an yi da kai. La yakunanna ahadukum imma'a yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu, wal yakun in ahsana an-nasu ahsan wa in asa'u taraka al-isa'a. Bayan Allah, ni da nake muku maganan nan mutumin karkara ne, ɗan talaka ne. Gidanmu ko a Disina ba zan ce su ne manyan gidaje ba. Na alfahari da karan kaina, ba na alfahari da wani na. Na'am, ina alfahari da babana a matsayin shi ne babana, mamana a matsayin ita ce mai mamana, amma na san wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Ɗan adam abin da ya yi wa kansa shine ya kamata ya alfahari da shi. Yanzu kai marar hankali sakarai da wani zai ba siya maka wuƙa ko ya baka a kuɗin da bai taka kara balle ya karya ko ya siya maka makami don ka tsare shi, kuma kana da hankali kana ganin ‘ya'yansa ko ma wani nasa baya saka masa irin wannan abu, baya saka shi cikin wannan abun ko ya siya masa wannan abu, sai dai ya ɗauke shi daga yadda ake wannan abun. Shi na can yana karatu yana so ya zamto kamar sa, kai kuma ya bautatar da kai, ya zamto cewa a ka ci gaba da zamtowa bawan ɗansa daga baya. Bayan Allah, ku tashi ku faɗaka, ku san ciwon kawunanku, ku nema wa kanku mutunci da kanku. In ba haka ba za ku zamto bayan wasu kuma su gadarwa ‘ya'yansu wato bautatar da ku. Ina ganin ya kamata da wannan in tsaya. Hausawa ke cewa kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa, ana faɗa ana maimaitawa, amma mutane ba sa ji saboda wasu an riga ya an dulmiyar da su a cikin maye, ba sa sauraron abin hankali irin wannan, ba sa ganewa, sai dai ungo ko kuma a ba su makami. Wa iyazu billahi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zango na biyu na shirin da za mu karanto tambayoyinku.
وموعظة فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Za ku iya ci gaba da turo tambayoyin a kan 07061212378, saƙon text message a lambar mu 07061212378. A karamakallahu, tambayar mu ta farko ce shine ya je wajen wani ya karɓi kuɗi ₦100,000 da niyyar zai yi noma, sai ya ce masa idan ya tashi dawo masa da shi zai ba shi ₦110,000. Shin ya halatta hakan?
Bai halatta ba. Kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Wannan ba hadisi ba ne ba, ka'ida ce wacce wato ta isar da saƙon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi gaba ɗaya. Shine duk wani aro wanda ya jawo wa mutum amfani, ya zamto cewa kuɗi ya bayar aro kuma sai ya samu ƙarin kuɗi, ko da bai faɗa cewa riba zai yi ba, sunansa riba. Musulunci bai amince ba idan ka ba da aron kuɗi ko ka ba da bashin kuɗi ko ka ba da ajiyar kuɗi, in an tashi a baka sama da abin da ka bayar. Sai dai idan canji ne, canji kuma shi ma ana yin sa idan ya zamto hannu da hannu ne. Canji kuma ai kasuwa ne. Na faɗa haka ne saboda zai iya yiwuwa mutum ya ce, to ai misali in na karɓi $100 ta Amurka, a nairar Najeriya na tashi zan ba da 153,000 da wasu ‘yan kwabbai. Sai mu ce a'a, wannan ai canja aka yi, dala aka baka kai kuma ka ba da naira. Amma yanzu da za ka ce waɗannan bari in sayi sabbin kuɗi da tsoffin kuɗi na naira, kamar da wasu ke yi, sai su ba da kuɗaɗe waɗanda suke masu ɗan yawa, sai a ba su mint sabbi waɗanda ba su kai wannan yawa ba, kamar ka ba da 110,000 a baka sabbin kuɗi 100,000, wannan haramun ne. Duk wani abin da kawai dukiya ne ka ba da aro ta ƙaru, kuɗi ka bayar bai shiga cikin kasuwa ba, kaya bai ratsa a ciki ba, aka dawo maka da ƙari, haramun ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta biyu cewa take yi, shin idan mutum yana azumi sai ya amai, menene hukuncin haka?
Idan mutum na azumi in yi amai, hukuncinsa ya kasu gida biyu. Idan ya zamto cewa haka aman ya zo masa, ba shi ya jawo shi ba, haka ya zarge shi kawai sai ya ji amai ya zo masa sai ya yi, babu komai a kansa. Amma idan mutum shi ya ƙaƙalo aman, ya jawo shi, to akwai ramuwar azumi a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man istaqa'a wa man istaqa'a falahu alqada wa man zara'ahu alqai'u fala qada'a alayhi. Dukkan mutumin da yayi amai, to shi babu biyan azumi a kansa. Amma mutumin da ya kakalo aman, ba wai aman ne ya zo masa ba, to in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sai ya rama wannan azumi, in azumin na farilla ne, ko kuma yana biyan azumin farilla ne, ko yana yin azumin kafara ne. Amma inda azumin nafila ne, kana azumin Alhamis ko Litinin, sai zanto cewa ka kakalo amai ka ɓata azuminka, wannan babu komai a kanka, illa iyaka ka yi wa kanka ɓarin ladanka da kanka. Domin ka sani shi mai azumin nafila in yana so ma zai iya karya azuminsa a kowace gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi na cewa as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsihi, in sha'a aftara wa in sha'a amda. Shi mai azumin nafila shine sarkin kansa, in ya ga dama ya ci gaba da azuminsa, in ya ga dama kuma ya karya kayansa. To amma bai kamata a ce mutum mai hankali da ya shiga wannan business, na siffanta shi da business saboda mutane idan ka siffanta abu da neman kuɗi za su fi ganewa, saboda yadda kuɗi ya yi wa mutane, wato ya shiga cikin tunanin mutane, amma ba business bane ba. Wanda ya shiga wannan bauta, kana yi wa Allah subhanahu wa Allah bauta wacce zaka ci riba na hanyar samun lada, haka kawai ka yi barin ladanka da kanka, bawan Allah, ba ka sani ba, mai yiwa da wannan abin da ka barar ne ranar gobe kiyama zai sa a ma'aunin ka ya rinjayi, a rinjaye, baka sani ba. Saboda haka kamata yi kowace dama idan mutum ya same ta na tara wa kansa lada, kada yi wasa da ita. Wallahu a'lam.
Menene hukuncin wanda ya ga alamun balaga amma bai taɓa fitar da maniyyi ba?
To ai shi ita balaga ba dole sai mutum in ya ga ya fita da maniyyi ba. Ya danganta ga namiji, ya kuma danganta ga mace. Shi namiji da mace gaba ɗaya, wato mutum ya yi mafarkin ya sadu da mace, ko ki yi mafarkin namiji ya sadu da ke, in dai kin yi mafarkin, sawa'un an sami inzali, ma'ana fitar mani, ko ba a sami inzali ba, shine fitar mani, to shikenan kin balaga ko kuma shi ɗin ya balaga. Shi yasa ma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ji ana raɗawa balagagge ko balagaggiya da sunan wanda ya mafarki, ana nufin wanda ya mafarkin saduwa. Kamar misali a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke magana akan wajibcin sallar juma'a, wankan juma'a, sai ce ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a wajibi ne akan wanda ya mafarki, ana nufin wanda ya mafarki. A cikin wani hadisi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake cewa rufi alqalamu an thalathin, an ɗage alƙalami akan mutane guda uku. Cikin su manzon Allah ke cewa wa an gulami hatta yahtalima, akan yaro har sai in yayi mafarki. To babbar alamar balaga babu kamar mafarki. To idan kuma ba a samu yin mafarki ba, akwai wasu abubuwan da malamai suka ambata a cewa shi ma alamar balaga ne, kuma akwai hadisi da ke goyon bayansa akan haka, shine wato gashin gaba. Ita ma shi ma alamar balaga ce. Sai dai kuma kasan idan ya zamto wasu suna da wata irin baiwa na fara fitar da gashi ta suna 'yan ƙanana, wannan kuma kaga ba za a ɗauke shi a matsayin wato damuwa ba, tunda ana maganar abin da mafiya yawan mutane ba sa yin gashin gaba sai dole sun kai shekaru zuwa 14, 15. Sannan kuma akwai kuma alamar shekaru. Shekaru shi ma abunan idan namiji ne ko mace, wani mutum ya kai shekara 15, ko da bai balaga ba za a ƙirga shi a matsayin, ma'ana ko da bai yi mafarki ba, sunansa ya sani cewa ya balaga. Sannan ga ya mace kuma ta sani cewa idan ta fara yin jinin haila, to shikenan ta riga ta balaga. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallama ya ce Allah baya karɓan sallar mai haila.
Sai aka siffanta ta a matsayin wacce hukuncin shari'a ya hau kanta, amma sai aka kira ta ma da suna mai haila, illa bi khimarin, har sai ta yafa wani abu a kanta. Wanda kaga ita ba ita haila babbar alamar alama ce ta cewa yarinya ta balaga. Wallahu ta'ala alam.
Shin sallar ƙasaru kam kwana nawa ne ƙa'idarta?
A sallar ƙasaru ya danganta ga wace mazhaba kai tambaya a kanta. Na faɗi wannan ne da cewa ba ina amsa wannan fatawar bisa mazhaba ba ne ba, saboda na san ya shahara a bakunan mutane, kuma shine abin da mutane suka fi ji, cewa idan mutum ya je gari in ya wuce kwana 3 to shikenan ya dawo ɗan gari. Mazhabar mu ta Malikiya tana ganin haka, tana kuma da dalilan da ta dogara da shi a matsayin hakan. Misali, sun ce kaga dama ai ana ɗagawa mai tafiya da ya rage sallah ne, ma'ana ya rage adadin raka'ar sallah saboda yana cikin wani yanayi na wahala, saboda haka ake so a ɗan rage masa wahala. Hatta ibada ma aka ce an rage masa sallah mai raka'a 4 ya yi 2, amma mai raka'a 3 da mai raka'a 2 cikin sallolin farilla sai ya sallace su yanda suke. Kaji? So sai aka ce to ai tunda kuma wahala ne, mutumin da ya je gari har ya kwana 3, ai shikenan ya zama ɗan gari. Maganar wahalar da ake cewa zai gamu da ita yanzu shi bai da ita. Har ma suke kafa dalili da cewa ai baka gani a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa bakunta kwana 3 ne, duk abin da ya karu akan kwana 3 sadaka ne. Ma'ana abin da ake so na kai na karamci da ake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda ya imani da Allah ya yi imani da ranar lahira ya girmama baƙonsa. To wannan girmamawan da ake nufi shine wato ka bashi in son samu ne ya sama da abin da yake ci a gidansa, wato ka jiƙa shi da kulawa sama da yadda yake samu a gidansa in ka sani, ka yi iyakar iyawarka har ma ya zamto cewa ka tsere wa cefananka don ka girmama wannan bakon naka. Shi ake kira girmama bako. To da kuma sauran abin da yake mutuntawa da karramawa da sashi ji daɗi. To amma ana so ka yi ne na kwana 3, shine yake dole a kanka. Amma duk abin da ya karu akan haka to fa sadaka ne. In ka ga dama ka ci gaba da yi, in kuma ka ga dama sai ka ce sai ya biya. Allah ba zai kama ka ba, ka riga ya ka sauƙi abin da yake kanka. Sai Malikiya suke cewa to kaga tunda an sauƙi wa mutane bakunta daga kwana 3, to kaga ya kamata ita ma sallar da aka ce mutane an rage musu, ai ya kamata a dakatar da ita daga kwana 3 tunda yanzu ya koma ɗan gari. To amma zance mafi nagarta, zance mafi dalili, duk waɗannan kale-kale na hukunci da kuma ƙiyasi da aka ta yi bai kai kamar mutum ya ɗauka kai tsaye daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi kwana 8, ya yi tafiya, ya yi kwana 10, ya yi tafiya, ya yi kwana 20 ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je aikin haji kwanansa 8 sallallahu alaihi wasallama. Duk zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, yana yin ƙasar ne. Manzon Allah da ya je buɗe garin Makka, duk zaman da ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin ƙasar ne. In wani ce maka to wannan ai maka ne, so wannan ƙasar ne dan aikin haji, sai in ce maka a'a. Ga kuma hadisi cikin Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je yaƙin Tabuka, kasan da ya je yaƙin Tabuka ya je ya samu ba kowa, duk wanda aka ce sun shirya din ba a same su ba. To manzon Allah ya tsaya a gurin dan ya gwada masa cewa shirye yake, tsawon kwana 20 ya yi a Tabuka sallallahu alaihi wasallama. Jabir yake cewa ba ma wai ƙasar ba, yana haɗa tsakanin magariba da isha'i da azahar da la'asar ba a tsawon wannan kwana 20, ya sallace su tare ya kuma sallace su a cikin ƙasar. Saboda haka tun daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi za a ɗauka kai tsaye. Wannan kiyasi kuma na malamai sai a ce sun yi ƙoƙari, amma abin da za mu riƙa sunnar manzon Allah sallama. Kuma ma Alƙur'ani cewa yi gaba ɗaya idan an yi tafiya, matuƙar sunan abin da kai tafiya, matuƙar kana cikin halin tafiya, kwananka 3 ko kwananka 10 ko watanka 1, in dai kana matafiyi to ya halatta ka yi ƙasaru. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah. Allah ce in dai kun yi tafiya To shikenan, babu laifi akan ku ringa yin kasaru. Wallahu a'lam.
Ai saka malam, menene salatu duha?
Salatu duha, sallar walaha. Ita wannan sallar da ake cewa sallar walaha wata sallah ce mai tarin lada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalarta a hadisai daban-daban. To sai dai kuma tana da lokatayya daban-daban. Wasu sukan cakuɓa abu guda biyu su ce uku ne, ko kuma abu ɗaya su ce biyu ne. Yanzu kaga ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya sallar asubahi ya zauna a gurbin da ya yi sallar, abin da ake nufi dai bai fita daga cikin masallacin ba, ba abin da ya tsare shi in ba jiran wani lokaci ba, ina ambaton Allah har rana ta fudo, ya yi sallah raka'a biyu, za a rubuta masa kamar ya yi aikin hajji ne cikakke. A wata ruwaya kamar ya yi aikin hajji ko umra cikakkiya. A wata ruwaya kamar ya ‘yanta ɗaya daga cikin ‘ya'yan Banu Ismail, ma'ana ya ‘yanta baiwa Balarabiya. Ka san a daɗin da wahala ka sami baiwa Balarabiya a dai ƙasar Larabawa, yana da matuƙar wahala. Da kuma in ka same ta, kuɗinta daban ne. To sai aka ce kamar ka ‘yanta ɗaya daga cikin ‘ya'yan Ismail, ana nufin bayi Larabawa. Yanzu a cikin sahabbai in aka ce ka nemo bawa kuma Balarabe, yana da wahala. Bilal ba Balarabe ba ne ba, Salman ba Balarabe ba ne ba, waye ba Balarabe ba ne ba. Wani kada ya ɗauka cewa wato a'a, to abin ya koma ƙabilanci kenan. A'a, dama ka san hanyoyin da ake samun bauta ɗin a da galibi gari ne ko wasu ne su fi ƙarfin wasu, su ci su da yaƙi sai su kamo su. Kaga za ana nufin Larabawa su fi ci su yi karo da wasu waɗanda ba su ba su kamo su. Haka su ma za ka iya samun bayi Larabawa amma a hannun wasu waɗanda ba Larabawan ba. Kaga Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ladansa kamar wanda ya aikata haka. To malamai suka ce duk da cewa gashi a hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sallah bayan sallar asubahi har sai rana ta hudo, kuma an hana yin sallah a daidai lokacin da rana take hudowa, amma ya zo a cikin hadisi abin da aka ce shine idan rana ta hudo har ta ɗaga sama, ɗagawar da tsakaninta da ƙasa, tunda wanda yake kallon rana tana hudowa zai ɗauka cewa kamar tana fitowa ne daga ƙasa. To idan ya kai a ce misali an sanya tsawon mashi, shine malamai masu ƙididdiga a wannan zamani suka ce kamar daga lokacin da aka ce rana tana hudowa zuwa minti 15, wannan sallar ana kiranta da suna salatu shuruq, a sallar hudowar rana. Amma kuma dai ita ce dai sallar, ita ne kuma mai sallar walha, ita ne kuma sallar walha. To amma ita kuma sallar walha a lokaci guda, asalin kuma lokacinta, wanda yake so ya yi ta a lokacin ta shine sai ya bari sai lokacin da rana ta ɗan ɗaga sama, lokacin da hantsi ya fara dubar ludayi, irin lokacin da dabbobi sun fara ɗan ɗagawa saboda rana ta ɗan fara yin zafi, ‘'ya'yan raƙuma sukan kwanta da ciki idan rana ta ɗan fara yin zafi, saboda yanayin Larabawa yanayi ne na yashi da rairayi, sai ga sun ɗan tashi sun fara tsalle-tsalle. A cikin abin da Imam Muslim ya rawaita, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatul awwabin hina tarmidul fisal, sallar bayin Allah masu komawa zuwa ga Allah, bayin Allah na ƙwarai. Sai aka kira masu yin sallar walha da bayin Allah na ƙwarai lokacin da wato zafin rana ke ɗaga ‘ya'yan raƙuma, su ne alfisal. A to wannan lokaci shine lokacin da zaka ce wato asalin lokacinta, amma wancan ma lokacinta ne. To wanda yi wancan kuma in yaso zai iya yin ma a wannan ɗin. To lokacin ta yana nan har zuwa lokacin da sallar azhar zai shiga. To kaga wanda ya yi ta a daidai wannan lokacin ya fi wanda ya bari sai wanda ya yi ta a rana ta ɗan wato tashi sosai. Wallahu ta'ala.
Na saka wannan cewa ta shin ya halatta ta yi abin da za ta mallake mijinta sakamakon ita tana son sa amma shi yana wulaƙanta ta?
To, ya halatta ta yi abin da za ta mallake mijinta In halal ne, kamar iya soyayya, kamar yin abin da yake so, kamar faranta masa zuciya, kamar kwalliya, kamar girmama iyayensa, kamar rashin ɗaga masa a murya, kamar wato yi masa tattali na abin da ya kawo, da wasu abubuwan da mazaje yana sa mu ji daɗi. In wannan ne ya halatta. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi da ya ce a duniya mata wa khairu mata'iha imra'atun saliha, mata wato kayan jin daɗi ne, amma babu kamar a baka mata ta gari. A cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayanin wace mata ce ta gari, sai ce hiya allati idza nazarta ilaiha asarratka, ita ce wacce in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Malam, bakin nan tsaf a wanke, ya ji jan baki, idan nan ya ji gazal, kan nan a taje baya wari, sannan daga wuyanta zuwa wato hannunta duk kayan ado ne, sannan rigarta gashi mai ɗaukan hankali, irin dai abin da suke ƙyalƙyali da shi. Sun fi kowa sanin abin da suke dan su jawo hankalin namiji. Ba wai kawai ba za ta fara ba dan kallanta, dan mahaddacin Alƙur'ani ce, dan kawai ita tana yawan sallah, ba zai faranta maka ba bisa ɗabi'ar mutum, sai in kayi wani abun da za ta ja hankalinka. Manzala ce kuma wa idza ghibta anha ahfazatka ko hafizatka fi malika wa ahlika, ko idan baka nan kuma za ta kiyaye ka, za ta kiyaye maka iyalanka, za ta kiyaye maka dukiyarka, ba za ta barnata maka kayanka ba. A wata ruwaya kuma fi nafsiha wa maliha, za ta kiyaye maka kanta, dan baka nan ba ta ringa chatin da wasu ba, dan baka nan ba ta ringa alaka da wasu ba, dan baka nan ba ta ringa yin wasu abin da ka san in a gaban ka ne ba za ta yi ba. Saboda yin wannan abu wata rana sai ka ga ya bayyana. Malam Muhammad Sani, kaji. Saboda haka in a irin wannan ne, ku zo ku zo, muna maraba da shi, a mallake mazaje da wannan. A cikin hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu nisa'in rakibna al-ibla nisa'u Quraish. Manzon Allah yake cewa duk cikin matan da suka haura raƙumai, raƙuma ana nufin cewa waɗanda suke isassu, babu kamar matan Qurayshawa a cikin matan Larabawa. Manzon Allah yake cewa sun fi kowa sanin wato yanda za su kintsa mazajensu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zamto cewa mallakewa ne ta hanyar zuwa gurin malam gobe da nisa, ko malam mai yasin, ko malam mai tukuri, ko wani ɗan tsubbu, ko wani boka ma wanda yake mai sa bula a fuskarsa, ya zamto cewa ta wani laƙani ne zai rubuta mata, misali ya ce ko da rubutun Ƙur'an ne, ce bari in rubuta miki wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wasu da suke bada barasa a matsayin maganin soyayya ko, to wannan haramun ne, wannan laifi ne. Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani da ya ambaci bokanci da bokaye, da yadda a cikin aya ɗaya sai da ya kafirta su sau biyar, yana cewa mai kafirai ne. Allah ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini Babila wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila. Ko Allah ke cewa ba mu saukar da wato doguwar aya ne, kar in tafi zuwa fasarta, na kana mun ishara cewa gabar lokaci ta gaba yayi. Amma dai da Allah ya ambaci kafircinsu da kuma abubuwan da suke yi na kafirci, sai Allah cewa ya ce yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi, cewa suna iya yin wasu saddabaru da sunan kafirci yadda suke raba tsakanin mata da mijinta. To duk wani abin da za ka yi amfani da shi, ko wani abu na saddabaru, ko wani abu na gagarabadau, ko wani abu na sihiri, ko wani ulumboto da za ka sa a raba tsakanin mace da miji, hakan nan kuma zai sa haɗa tsakanin zuciyarsu, shi ma bokanci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuwa gurin irin waɗannan, wanda yake so ya san hukuncinsa gashi: Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ya gaskata abin da ya faɗa masa, ya ce wannan aikin naka yana da wahala, ina ganin sai ka nemo akuya yanyawa, sai ka nemo zakara wanda yake mai kwai, ko kazar da take mai cara in ana samu, sai ka je ka ta nema har ka samu, ko samu bakin bunsuru, sai ka je ka samu kaza, ka je ka in ka kawo masa, shikenan, faqad kafar bima unzila ala Muhammad, ya kafirce ma wanda ya kafirce ma abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Amma da mutum zai je gurin boka, sai zamto cewa bayan ya je din sai ya gane, ya ga ce kai, wannan wallahi ba zan yi ba, ƙarya ne, to hukuncinsa shine ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Don manzon Allah ce man ata kahinan aw arrafan lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. In kuma bai yi sallah ɗin a kwana 40 ɗin ba, ya ce tunda ba za a karɓa ba, dan me zan yi? To nan kuma ya koma kafiri tibra, domin bainar rajuli wa bainar shirki wal kufr tarku sala. Haka dai punishment ne, kai ta sallah na kwana 40 ɗin ko ba za a baka ladan ba. In kuma ka ce ba za ka yi sallan ba, ka shiga kafirci. Kaga babban zance ne. Saboda haka na san wannan tambayar da gangan na fara amsawa da wancan salon, amma na san wannan na ƙarshen shi ake nufi, shine kuma ake cewa a mallake miji da shi. Mu sani cewa kya je a garin mallake mijin naki, ki mallake shi a nan duniya, amma kuma ki je gurin Allah subhanahu wataala kina kafira. Ki sani cewa in kika je wa Allah kina kafira, kina haɗa Allah da wani, hukunci ki shine dawwama a wutar jahannama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya taɓa gafartawa mutumin da ya mutu yana shirka. Wallahu ta'ala a'lam.
Saka na ƙarshe da za mu ɗauka cewa ya taimaka a yi nasiha musamman wa mutanen karkara, idan mutum ya tayar da maganar raba gado to shine fitinanne, wai kuma zai raba zumunta.
Wannan ai ba wa mutanen karkara ba, har mutanen birni ana samun masu wannan halin. Mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam, shi kuma ya sanya masa hukunce hukuncinsa. Kamar yadda Allah shi umarni idan mutum ya mutu a yi masa wanka, a yi masa lifafa, a yi masa sallah, a raka shi kushewa, a yi masa addu'a lokaci bayan lokaci, a je makabarta a ringa yi masa addu'a. Shine kuma ya umarta cewa idan ya mutu ya bar kaya ko ya bar dukiya, ga yanda ya kamata a raba ta. A wanda ya ƙi a rabawa to ya sani cewa ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wanda kuma ke cewa ai in aka raba zai raba zumunta, to ai kaga nan gurin kamar yana neman yi wa Allah gyara ne, bayan ma ya wato yi fito na fito ya bijire ma dokar Allah, kuma yana nema ya ce wa Allah ba haka ya dace ba, wannan abin ba shine maslaha ba. Kuma muna gani cewa wato watan wata rana dai in aka raba gadon ƙarshe sai an samu cewa ya zamto fitina. Wanda in kuna gani ba komai ba ne ba, ko kayan kun wadata, a raba dai. Bayan an raba sai a ce to shikenan, kowa ma ya sarar da hakinsa. Wannan abin duk mun bar shi waƙafi. In misali in gida ne, sai a ce a kekketa, wani ɗaki kaza za a bashi, wani ɗaki kaza. Bayan kun gama sai ku in kuka dama za ku ce to shikenan, mun ji mun amince a wannan gida an raba shi, amma kuma duka mun yadda mun bar shi a matsayin waƙafi ma zuriyar mu. Duk wanda ke dan wannan zuriya ne, in dama ta saka ya zai zauna a wannan gida, an ba shi dama ya zauna. Shikenan sai zanto ana rubuta muku lada. Amma ku ƙi rabawa, ku ƙi raba gado, wannan kun sa'awa Allah, kun sa'awa manzon Allah ne. Ku sani cewa ba wai abu ne na sai kun ga dama ba, dole ne ku raba. Kamar da in ya mutu ba za ku bar shi a waje ba, saboda za ku yi masa gata ku kai shi kabari, to kuma dole ku raba masa dukiyarsa. Wanda ya umarci wancan shine kuma ya umarci wannan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zangonmu na ƙarshe da za mu buɗe muku layin waya. Mun ɗabi tambayoyin kaɗan, wani mako za mu ƙarasa su. Ku ci gaba da turo su akan 07061212378.
من ذا يفرج كربا فات يضنينا.
ويزرع الورد فينا والرياحينا.
Za ku iya fara kira akan 08068240038, 08068240038. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, me tambayar ki?
Sunana Aisha Kamal Masta.
To, a gaida babanki Kamal Masta, mun gode da gaisuwa, Malama Aisha. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Alaikum salam, an mutane barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da Isa ne daga Abuja.
Me tambayar ka, Malam ya gode.
Ni tambaya na shine guda ɗaya, kamar rabon gadon nan wanda malam ya yi magana kai. Akwai wani lokaci da aka ware ne idan mutum mamaci mutu wanda ya ware a ce daga nan zuwa sati ko kuma wata in ya rasu da a raba gado, ko kuma kawai yana rasuwa kawai an samu lokaci a raba gado?
Za ka ji amsar ka.
Farko dai, idan mamaci ya mutu, babban abin da ake so shine a bisna shi, da ɗawainiyar bisnawa tun daga sayan likafani zuwa ɗauko shi zuwa wani abin da dai akwai ɗawainiyar kuɗi a ciki. Ya halatta idan ba a samu wanda yake shi zai yi da dukiyarsa ba, a ɗiba daga dukiyar mamacin a shirya shi. Bayan haka kuma sai a biya masa bashi. Bayan haka sai a duba idan ya yi wasiya, sai a zartas da wannan wasiyar, matuƙar ba ta saɓa ma Allah ba ta saɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In na dukiya ne, matuƙar bai ce a bayar da sama da ɗaya bisa ukun dukiyarsa ba. To daga nan sai a binne shi. Shi kuma a raba rabon gado yana biyowa bayan a binnewa da duk da yake cewa malamai abin da suke cewa sharaɗin rabon gado shine a tabbatar da cewa shi mamacin ya mutu. Sannan kuma akwai magada, sannan kuma akwai abin da za a gada ɗin. To ko da a ce an raba gado gabanin abin da mutum, ba za a ce an yi laifi ba. Amma tambayar ka cewa akwai wani adadin kwanaki da aka ɗiba na cewa dole sai an yi within wannan kwanakin, ban sani ba. Amma dai ai ido ma mudu ne. Idan kuma aka gama ɗawainiyar mamaci, to me rage? Dukiyar wasu ta daga cikinsu idan ba a raba ɗin ba, ai za ta iya lalacewa, wasu kuma za su iya salwanta. Saboda haka kamata yi dai a yi iya abin da za a yi a raba akan lokaci. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A ɗaga murya, muna tare da waye? Na'am, me tambayar ka?
Tambaya na shi ne na makabarta za ko in an je an binne mutum an yi addu'a, ko ba sai an yi addu'a ba.
Za ka ji.
Duk wanda ya ce idan an binne mutum ba sai an yi addu'a ba, bai kyauta ba. Saboda wannan zancen cewa ba sai an yi addu'a ba, kai tsaye yana cin karo ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda muka ga manzon Allah yake cewa sahabbansa bayan an bisne ɗaya daga cikinsu, yakan ce: "Istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al." Istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya sa ya dace da tambayoyin da mala'iku za su yi masa, fa innahu al'ana yus'al, domin yanzu haka haka, in ji manzon Allah, ana tambayarsa. Kamar da zuwa cikin hadisi cewa idan aka binne mutum, mutane suna ƙoƙarin juyawa, wasu mala'iku guda biyu za su bullo masa, ɗaya daga cikinsu Munkar, ɗaya sunansa Nakiru. Za su zaunar da shi su tambaye shi: wane ne ubangijinka, wane ne annabinka, wane menene addininka? Mumini ya ce: Ubangiji na Allah, annabi na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, addini na musulunci. Kafiri ya ihu, ya yi kwalwalawa, ya ce shi bai sani ba, bai sani ba. Sai a buge shi da wata irin guduma har sai ya nutse. In ya sake bullowa, a buge shi har sai ya nutse. In ya bullo, a dukkan wato ɓangaren kabarinsa su matso da juna, sai sun matse shi sai har ƙashin haƙarƙarinsa ya saba, zuwa sauran azabar da za a masa. Haka ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallama. To irin addu'ar da za a yi wa mutum a irin daidai wannan lokacin yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen wato sa shi ya ci amsar, ya samu dacewa da tambayoyin da za a masa a yanzu. Kada ku raina irin waɗannan addu'o'i, bai kuma a ringa yin su sama sama ba. Abin da kawai ake cewa, bai kamata ba a sa wani ya zamto cewa shi ɗayansa ne zai jagoranci mutane addu'a, sauran mutane a ba su da cewa amin. Kaga Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗai ya san wane ne nagari cikin bayi. Don kai ne ka iya karatun Larabci, ko kai ne malami a unguwa, ko yanzu ni da nake wa'azi, shikenan yanzu duk wanda suke sauraro na na fi tsoron Allah. Idan abu ya tashi sai a ce malam, tunda kai malam, yi magana da sunan mu a gurin Allah, amma mu sai dai mu ce maka amin. Ba a haka. Da aka ce ai addu'a, kowa addu'a yake yi. Ko a zamanin manzon Allah, duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan, amma a kowa addu'a sai yake yi. Kaga duk matsayin malintarka ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma illar irin waɗannan addu'o'in, dan wasu ba kwa jin Larabci ne, in ana yin addu'o'in gaba ɗaya sukan bar ma abin da ake so a yi a gurin. Domin ai kamata ya ka ce Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka sa ya dace da tambayoyin da za a masa yanzu. Sai ka je kana karanta Li'ilafi da Falaki da Nasi, kana karanta salatin Annabi 10. Duk waɗannan abubuwa gaskiya ne, amma ba su ne abin da ya dace a yi a wannan lokaci ba. Kamar yanzu misali, kai ne kana sallah, shikenan a gurin da ya kamata ka yi tasbihi sai ka je ka buge da karatun Alkur'ani a ruku'i, ba gurin ba su ba kenan, amma kuma Qur'anin a gaskiya ne. Wannan abun ba ke cewa ba shi ya kamata a yi ba, abin da ya kamata a yi a bar kowa. Saboda me? Wani da kake renawa kana ganin sa ba komin komai ba ne, Malam Muhammad Sani. A cikin hadisi manzo Allah ke cewa rubba abdin ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. A cikin bayi akwai wani wanda in ka gan shi gaba ɗaya bututu, wani haka tuku-tuku, gaba ɗaya a hargitse, gashin sa a dame, in ka gan shi ba abu abin sha'awa, ba za ka so ma kai harka da shi ba. Kai a gurin ka ba komai ba ne ba shi, amma a gurin Allah mai yiwa mai daraja ne. In ka gan shi a ƙofar gidanka ma sai dai ka tura shi ka wuce, ka san wannan ba wata harkar da za ka da shi, sai dai kawai debit alert ne ka gani. Manzo Allah ke cewa a'a, amma a gurin Allah law aqsama ala Allah la abarrahu, da ya in ya ce wallahi abu kaza sai ya faru a gurin Allah, sai Allah ya sa wannan abin ya faru saboda matsayinsa a gurin Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kuɓutar da rantsuwansa. Saboda haka a cikin mu akwai irin waɗannan abayi bayan Allah, wani wanda kana gani baya sabai da halin ci ko sha, amma yana dagewa da ibada, yana kulawa da shi. Malam malam, in sun raka mutane, ku bar su yi wa mutane addu'a. Kada ku mai da abin ya koma wani kasuwa, wani monopoly. Ba guri ne na gwada iya karatu ba, kamar yadda za ga wasu suna dagewa ma, har ma wani yana gwada cewa abu da har ka wasu barazana cewa malam to kai ka karanta abu na cika wani, kai malam cika ma da fasa kai. Wannan fasin din addu'an biɗa ce. Kawai a ce wani ya karatu, wani ce malam kai ma, kai ma malam haka ake. Bayan Allah, ku yi haƙuri, dole ne a faɗa muku gaskiya. Shi addini sai ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ya yi shi, sannan ya zamto gaskiya. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya abin da mu ba haka muke ba, an mayar masa. Manzon Allah ya yi addu'a nan ba haka yake ba, dan me ku za ku yi? Ko manzon Allah iyawa ne? Wallahu a'lam.
Na saka, bari mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Ina magana da Muhammad Nasir daga Fadarar Mada.
Yi tambayar ka, Muhammad Nasir.
Ina da tambaya ne guda ɗaya game da bashi.
Bashi, muna ji.
Eh, kamar yanzu yadda Bank of Industry suke ba da loan bashi, kuma suna ɗaukar, ina biya kai 10% interest. A zamanin a farko ya yi bayanin yadda ake kuɗin ruwa yake fitowa a cikin bashi. To ina so malam ɗan ƙara mana bayani, wannan kai ne za a baka, in ka zo mayarwa za ka ƙara musu interest. Ya mazaunin wannan a musulunci?
Duk ɗaya ne. Da wanda za su ɗauka daga farko, misali za su ce mun baka bashin naira miliyan 1, amma za ka biya miliyan 1 ne da 100,000. Sai a ce to amma yanzu an fara ɗaukan 100,000n, kai yanzu daga baya za ka biya miliyan 1, sunansa riba. Ko kuma mun baka bashi naira miliyan 1, amma za ka karɓi, za ka biya naira miliyan 1 da 100,000, sunan kai tsaye sunansa riba. Na san Bank of Industry da wasu bankuna akwai wasu tsare-tsare da aka kawo wanda ya kama da na musulunci.
Na tabbatar federal government a zamanin Buhari sun ƙarƙashin Dr. Bashir Aliyu sun samar da wasu packages da yake na musulunci. Ba kwa bincikawa ne. Ku ce za ku karɓi bashin, amma a ba ku package ɗin da yake non interest me and abinan package. Galibi shi ba a ba kuɗi kai tsaye. Ban sani ba ko kuma ba sa ɗabakawa ne. In ba sa ɗabakawa, ku faɗa mana mu yayata. Gafata malam, cewa akwai doka amma ba aiki da ita. Dan menene ba za a mana da dokar da Allah Subhanahu Wata'ala ya ce mu rayu akan ta ba? Kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma dokar ƙasa ta zartar da wannan abu a matsayin mai doka, har shugaban ƙasa ya saka mata mai hannu. Sai package ɗin da sai dai kuma mutane kuna da irin naku halin. Yanzu misali cewa ƙa'idar bashin musulunci sai dai a ba kaya. In ka zo kayan ana biyan sa yanzu ana sayan sa ₦100,000 ne, amma tunda kaya aka baka, an yi kasuwanci da kai, kai kuma an sayar maka kan ₦110,000 ne, in ka zo ka karɓa. So vendors ɗin waɗanda su ake sa su kawo kayan ko su ba kayan, wani lokaci kuna haɗa baki da su, ƙarshe sai ku karɓi kuɗin. Wannan ma an kun yi haka sunan sa riba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka muke kawo ƙarshen shirin. A madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a shafinmu na Facebook, Suleiman Muhammad ne ya sadam da ku a mita 97.5. Wani mako idan Allah ya kai mu akwai wani sabon shirin na Matambayi Baya Bata. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.